Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran, barkanmu da kasance da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon da sauran, kawai ku sani a yau muna 19 ga watan Zulqa'ada, hijira tana da shekara 1443, inda ya daidai da 19 ga watan 6 miladiya tana da shekara 2022. Masu kallon da sauran mu, kawai ku sani a kowane mako muna kawo muku shirin mu na ra'ayin matasa. Shirin namu na wannan ra'ayin matasa za mu tattauna dangance da abin da ya wakana a kasance 'yan mabarata masu bara, misali wanda kwanan baya aka ɗauko daga ƙasar Ghana, birnin Ghana na aka su babban birnin mu na Yamai. Kasance to an samu matasan mu da dama a bisa social media sun yi suna cece kuce, wasu su ce ai mafi akasarin su duka 'yan Najeriya ne. Har ta kai abu ya koma aka koma sukar ra'ayin juna, ana mai da raddi wa juna. To wai abin da muke so mu sani, wai me yasa duk kasance duk wani lokaci da aka samu ko kuma wani raddi da ake mai zuwa wa junan mu yara Hausa mun ya samu shi da waya, zaka zo ka tarar misali ko a bisa social media ko kuma in ce maka group irin na WhatsApp ko Facebook, zaka isko wani abu, wani wanda shike ba ma musulmi na ba, arni na, za ku isko ya ji yaren Hausa sai shi ɗauko wani abu na ɓatanci ga tsakanin zamantakewar mu tsakanin mu da Hausa na Nijar da Najeriya, sai shi turo cikin wannan group. Amma kuma sai ka zo ka isko ƴan uwan mu Hausa suna ɗaukar wannan raddi suna mai san mai shi har abin shi koma wa junan mu. Wai me yasa za mu yi bincike ya kasance a yaren ganin Hausa ba mu kaɗai daga tsakanin Najeriya da Nijar da Nijeriya, tunda za ku ganin Ghana akwai Hausa, Kamaru akwai Hausa, misali Chad akwai Hausa, ga sunan har Lome duk akwai Hausa. Mafi akasari Hausa da dama suna da yawa cikin ƙasashen mu na Afirka, amma an fi samun wannan ƙalubale tsakanin Hausa mu na Nijar da na Najeriya. To insha Allah wannan mako tsokacin da za mu tattauna da shi, ko kuma in ce shirin namu na ra'ayin matasa za shi tattauna dangance da wannan ra'ayi. Sai ku a cikin bidiyon namu na ra'ayin matasa. Masu kalmar sauran makon ka sani a shirin namu na ra'ayin matasa na wannan mako za mu tattauna dangance da mabaratan da aka ɗauko daga babban birnin Ghana a kara aka kasu ƙasar mu ta Nijar, babban birnin Yamai. To kasance an samu matasan mu da dama wanda ke cece kuce bisa social media, misali kana ganin daga abin da shafi ƙananan mawaƙa har zuwa ga manyan mawaƙa, ana samun suna mayar da raddi wa junansu. Kuma kasance mu a ƙasashen mu na Afirka kowa ya san ba Nijar, Nijeriya ɗaya an da akwai Hausa ba, akwai Nijeriya Kamaru, akwai Nijeriya Chadi, a Hausa da Hausa mun kisance a ƙasar Chadi, akwai yara Hausa a ƙasar Kamaru, akwai yara Hausa a ƙasar Ghana, ga sunan da sauran ƙasashen Afirka da dama. To kasance an fi samun wani ƙalubale abin da ya shafi maƙwabcin ƙasar mu Najeriya da 'yan Nijar ake samun Hausa mu na kuma ke ƙirƙirar wanga abubuwa na matsaloli daban-daban, suna mayar ma raddi juna wajen raddi bisa dangance da abin da ya shafi wannan abubuwa, saboda ana cewa mabaratan daga cikin su akwai mafi akasarin su 'yan Najeriya ne. To shi yasa muka gayyato muku baƙon mu, bakin mu na wannan makon za mu tattauna da su a wannan shirin namu ra'ayin matasa. Zan fara da kai na hannun dama na, sai gabatar da kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Rabi'u Yahya.
To masha Allah, kai ma baƙon na hagu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Yusuf Alzamawi.
To masha Allah, malamin wannan mako muna godiya da wannan gayyata. Zan fara da kai Malam Rabi'u, wani shan ra'ayi gare ku, kuma in ce wani tsokaci ke gare ku ko jan hankalin matasanmu, musamman ƙananan mawaƙa da suke samu yanzu a halin da ake ciki, wasu ma za ka bincika gani suna cikin ƙasashe na waje ne, suke mayar da raddi wa juna tsakaninsu da Hausawa na Najeriya, kuma kasance duka yare guda ne, kuma ba ƙasar mu Nijar Najeriya ɗaya da akwai Hausa ba, akwai ƙasashe daban-daban na Afirka wanda akwai yare na Hausa, akwai mutane na Hausa wanda suke su ba su wannan aƙida, sai kuma tsakanin na Nijar Najeriya ɗaya aka samu ƙalubale. Wani jan hankali za ka yi ga matasan mu zuwa gare su?
To bismillahir rahmanir rahim. Su wannan mutane gaskiya, wannan matasa, sun ce musu na farko suna aikata jahilci kuma suna aikata shirme. Na biyu kuma za mu ce yaren na Hausa da kake ganin shi, duk inda ka ga wani mai jin yaren Hausa bai da wani yare sai Hausa, ko kuma yana jin yana tare da wani irin wanda ke Kamaru, Chadi, Sudan, Ghana, ga su nan Libya, in ka zo har za ka ji ana yin Hausa wanda Hausa ce ga tana amma tana da bambanci da tamu. To ya fita tsakanin Nijar da Nijeriya ne. Ka gane ko yare ne wanda in ban manta ba yanzu kamar Agadas nan da wata 3 kamar irin dattijawa sun yi kuka da wani abu wanda na zamani da ya zo musu, wanda yaran su suna jin buzanci amma yaran su ba sa jin buzanci sai Hausa. Hausa yare ne mai yaƙin mutane da dama. Ni yanzu in ina neman wani abu musamman ga social media da ake kurin followers followers, ka samu mutane masu banka, zan zo in yi ta ne in yi wata magana ta Hausa, kuma ni ba Bahaushe ba ne, ƙarshe ma wataƙila ba musulmi ba ne, ka gane ko? To wannan abun shine zai ɗauka. To muna son mutane su nan ga kwankwance da wannan wai shi wane ne, kuma a ina ne yake, menene wai wajen nan ke amfani da shi. Kuma dukkanin yaren da ke akwai cikin Afirka ba.
Ba ta yiwuwa ka ji ana sa'in sa irin zage-zage da cin mutunci irin in ka zo Najeriya, Nijar. Babu.
To wai ko menene musamman, menene ƙalubalen da ke kawo
Wannan sababi ne sakaci da shugabanninmu da malamanmu da suka yi mana da mu matasan na yanzu. Ta kowane hali muna son a san mu, ko muna son a yi kuɗi, ko ka ce naka sai naka, ake cewa daɗin zama sai bare. To ka duba haka ce daɗin zama sai bare. To amma kai da ke Nijar ko Najeriya ka ce ka zagi wancan, zagi wancan. Ni baƙin ciki na da baka taɓa jin wasu yare wanda masu yawan gaban ba social media illa masu yin yare da Hausa. Wasu ba Hausawan ba ne. Ina son masu yi su lura. Kuma shi wannan ban Allah ina ne yake, me ya muri shi a wannan yankin? Kuma wannan abu su sani shine tushen matsalolin bara, tashin hankali. Menene matsalolin da ya haddasa bara ma tukun? Mutum yana cikin kulle leda guda shirin turawa abinda suke so su gane mu. Kuma yana son ka gane duka masu yin wanga abubuwan, in akwai musulmi, in babu musulmi, da mai ja wanda yake bahaushe ne da wanda ba bahaushe ba, duka yaran da ke akwai cikin Afirka, ka gane suna yin shi ne kawai su biyan bukatun gana ya social media. To ina son mutane ku lura, akwai ɗan social media cikin irin abin yana neman kai shi shi kaɗai. Ka gane ko? Akwai masu neman duka gabaki ɗaya. Wannan wane ne? Yana da kyau ku tsaida shi. Ka gane, Malam Suleiman?
Ta wace hanya wani fata sai
Ta hanyoyi da dama na kusa da shi da wannan maganganun da suke suna tarabi, suna zage-zagen uwayen juna, su tsaya mishi kaɗai, su nuna mishi menene kuskuren shi. Ko ba ga wanda kirista ne, mace ko namiji, a cikin social media ta yi harkokinta da Hausa, ka gane ko, sai su je su muka wani irin comment wani arni ko arniya, ka gane ko, ko ta hidda wannan ko ya hidda wannan sarƙa ko ta hidda no ko musu taku da iya daɗin bakin da za ku jawo su da musulunci, darajar yaran nan da kuke ji, in naku ne, in ba naku bane, da wanda ita take shi ko shi wancan yake shi. Abin da nake so in jawo hankalin kan mu matasa, ku sani shirin da turawa ke kulla mana, mu dai mu mance da menene shugabannin mu ke yi da malaman mu suke yi. Ka gane ko? Shi ne ke kawowa. Kuma ta wani hali da nesa dukiyoyin mu da arzikin mu su bar mu cikin rigima, ba ma gane komai. Malamai sai ka ji za ka gani mu dawo wajen malamai, malamai yankin sai ka ji akwai masu zagin gwamnoni, wanga shugabannin ƙasashe suke zagi. Ka gane ko? Wanga babu wanda yanki yanki ne aje sai da kasan yan kani kamar fim abin suke yi mana shi su da kansu. Duk gwamnan da kace Allah tsine mai albarka ko shugaban ƙasa, kiyama kana da hisabi tsakanin shi. In Allah ya amshi addu'a ka ya aikata wannan aiki, menene za a yi? Aikin tsinannu ne zai ma. Ka gane ko? Aikin banza ne zai ma, ba wani aiki ba. Ka ci haƙƙin shi da haƙƙin al'umma da dama, wanda shine mas'udin su kai kaɗai. Akwai mutumin da ko da baka sallah ko ba musulmi bane kai, in yace Allah tsine mun ga abin, Allah tsine mai, Allah mai albarka, Allah mai albarka, haka Allah ya halicce shi.
To masha Allah, zan koyo wurin ka insha Allah Malam Rabi, sai gari kamar da Yusuf, kai ma wani sha hankali za ka yi zuwa ga matasan mu masu wannan al'amari?
To na ɗaya, shi wannan al'amarin da ake ciki na harkoki na kafafen sadarwa daban-daban da za ka gani matasa musamman tsakanin Nijar da Najeriya ko ta WhatsApp, kafofin sadarwa na zumunci dai daban-daban, za ga ana fitowa ana cin mutuncin juna da makamantansu da sauransu. Na farko tukunna, kaga dama shi Yahudawa da Nasara sun yi rantsuwa sai sun san yadda suka yi suka ɓatar da musulmai. Na farko kaga yanzu kamar tsakanin Nijar da Najeriya mutane ne wanda muna da musulunci mu da musulunci ma ya zo ya same mu da sutura da komi da komi mu, da ma turawan suka zo sun same mu da al'adunmu da musuluncin mu da suturan mu. Kuma mutane ne wanda sun ga muna riko da addini tsakanin Nijar da Najeriya. To ya za a yi a zo a ga an samu wani abubuwa da zai ɗauke ma matasan nan hankali? In ya ɗauke musu hankali kuma ya za a yi a ga an sanya rarrabuwar kai a tsakaninmu, an kawo matsaloli da yawa daban-daban an saka a tsakaninmu. Na ɗaya kaga wanda zai fito ya ce ya zagi wani, idan ka leƙa shi za ka ga shi ba kowa ba ne, talaka ne. Kaga na ɗaya, malaman da suke tsakanin Nijar da Najeriya kansu a haɗe yake. Masu kuɗi tsakanin Nijar da Najeriya kansu a haɗe yake. Masu mulki tsakanin Nijar da Najeriya kansu a haɗe yake. Mutanen kirki da suke tsakanin Nijar da Najeriya kansu a haɗe yake. 'Yan kasuwa Nijar da Najeriya kansu a haɗe yake. Duk wanda za ka ya fito yana zage-zagen nan, to ba kowa bane shi, ba komai bane shi. Duk wanda za ka ya fito yana ta zage-zage kaza kaza kaza. Sannan kuma me yasa, kamar yadda Malam Rabi'u ya ce, me yasa sauran yarurruka na duniya daban-daban, me yasa ba su fitowa suna yin zage-zage nan? Ko da mutum musulmi ne shi, ba musulmi bane shi, bahaushe ne ba bahaushe bane, ɗan Nijar ne, ɗan Najeriya ne ko ɗan wata ƙasa ma daban, zai fito da yaren Hausa nan yayi magana. Me yasa ba zai fito ba yayi zage-zage nan da yaren shi? Kowane irin yare ma na Afirka, me yasa ba za su fito su yi zage-zage da yaren su? Amma da yake yana jin Hausa zai fito ya yi zage nan da Hausa, ya yi cin mutuncin nan da Hausa, ko kuma a'a, ko kai Bahaushen kaga wani ya yi wani abu da ba daidai ba, sai ka kama shi ka ci mutuncin shi da wannan abin nashi da yake yi.
Misalin shi ba arne, misalin arne ne shi ba musulmi ba ne. Ya zo ya yi wani abu ko ya yi magana da Hausa, abin da ya kamata a yi a sa shi hanya. Idan an ga ya ƙi shiga hanyar ne, sai a san matakin da za a ɗauka mishi. Ba kawai ba a ce a rubuto ma mutum zagi ko a rubuto ma mutum cin mutunci da sauransu. Wasu kafafen sadarwa sun zama na cin mutunci ne na ƙarshe. Cin mutunci an kai shi na ƙarshe bango kenan ma'ana. To babban abin nan tsakanin Nijar da Najeriya akwai arme ya haɗa, akwai aihuwa ta haɗa. Kafin ma mulkin mallaka su zo, wannan arewacin Najeriya da jamhuriyar Nijar, wannan gurare ne da ma'aruf ne, abu ne sananne, a haɗe suke. Amma da mulkin mallaka suka zo, sai aka zo aka rarraba. Tun kafin mulkin mallaka tsakanin Borno da Difa, Borno cikin Najeriya take, Difa cikin Nijar take. 'Yan uwa ne, dangi ne tsakankaninsu, tsakanin Sokoto, tsakanin Katsina da Maraɗi, Sokoto da su Doso, su yankin Tsibiri, su Dogon Dutse, su Tawa da sauransu. Ka gani yanzu mutumin da yake ɗan jihar Tawa ne da ɗan Zamfara ko ɗan Sokoto, ba ka isa ka bambance yaransu ba. Ɗan Tawa ko ɗan abun nan Illela ta Nijar, idan ya zo Sokoto ko ya tafi Zamfara, in ya je ya ce shi ɗan can ƙasar ne, baka isa ka ce ba ɗan ƙasar ba ne. Ɗan Maraɗi in ya zo Katsina, baka isa ka ce shi ba ɗan Katsina ba ne. Ɗan Katsina in ya je Maraɗi, baka isa ka ce mishi shi ba ɗan Maraɗi ba ne. Ɗan Kano in ya zo Zandar haka, ɗan Zandar in ya zo Kano haka.
Tabbas, Malam Yusuf, wani ƙarin shan hankali za ka zuwa ga mawaƙan ƙananan ƙananan mawaƙan wanda su ma kai kansu sun shiga cikin wannan aƙida ta mayar da raddi wa juna, wanga shi soki wanga, wanga shi soki wanga, me ke kawo wanga matsaloli? Hasada ce wa junansu ko kuma a'a su masu dibin kasance yaran mu ne kuma za su iya amfani wa junansu, abinda baka sani ka zo ka tambayi wani wanda ya fi ka ido cikin al'amari shi ƙara maka haske? Wani ƙarin jan hankali za ka musu?
Ka san shi duk abubuwa na rayuwa, duk abin da mutum ya sa kanshi yana yi, to cikin biyu ne: ko ya kasance yana da wata manufa tashi tashi ta kanshi, ko ya kasance akwai wata manufa wadda take ta ƙasar shi ce kuma ta al'ummar shi da yake so ya ga ya cimma wannan manufa tasu. In ko ba wannan ba, to yana da manufar shi tashi ta kanshi. Ma'ana in ka ɗauki abin ɓangaren manufarka taka ta kanka, to zaka ka tsangwami wancan, ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan da sauransu. In kuma manufa ce ta ka kare wata ƙimar al'ummarka ko ƙimar ƙasarku ko wani abu, to zaka tsaya a wannan ɓangaren. Sannan kamar wannan zage-zagen da yake kasancewa tsakaninmu, ina yin magana ne tsakani da Allah, babu wani magana sirri ko wani abu. Tun farko can da tsakani da Allah zaka samu, zaka ga maƙwabtanmu su suke fara cinkuno 'yan Nijar. Su suke fara cinkuno 'yan Nijar, a zage su, a ci mutuncin su, a yi kaza, tun ba sa yin magana. Tun ba sa yin magana har suka kai suna yin magana. Kenan abin da ya kamata mu leƙa, Nijar da Najeriya mu duka mu ɗaya ne. Aure ya zumunci ko babu abin da bai haɗa ba tsakanin mu Nijar da Najeriya. A yanzu haka muna da dangi wanda suna aure a Kano. Akwai 'yan Kano da suke aure a cikin Nijar masu yawa. Duk jihohi na Najeriya da yawa ɓangaren arewa kenan wanda suke a cikin Nijar suke. Wanda su idan ka kawo musu ma irin wannan magana, haukanka ma za su gani. Ka ce musu ma tsakanin Nijar da Najeriya akwai wani matsala ko wani zage-zage, tsana zage-zagen juna da sauransu. Yanzu idan ka kai magana gurin su za su ga haukanka. Idan ka kai magana gurin malamai, 'yan kasuwa wanda suka san abin da suke yi, mutane masu hankali, masu tunani, za su yi mamakin ka, za su ga haukanka.
To masha Allah.
Ka gani?
Muna godiya sosai da wannan nasiha insha Allah. Zan baro gare ka Malam Rabi'u. Wani ƙarin shawarwari za ka ba matasan masu wannan aiki insha Allah?
To ni yana ba su shawarwari da Allah mu ƙirƙiri abin da zai ba mu haɗin kai tsakanin wannan al'umma ta Afirka. Kamar matsalolin mu daga tsakanin nan ne yake, ka gane. Babu wani yare wanda za ka gani cikin Afirka suna sakayya kamar yadda ake yi tsakanin Najeriya da Nijar kuma da yaren Hausa. Yadda muni babu ruwa na misali ka ce muna da yare guda kaza kaza da kawai su duba addini shi kaɗai. Shi ne kaɗai za mu duba. Kuma mu yi koyo da sauran ƙabilu ya ne suke rayuwarsu a Afirka a cikin social media ma. Eh, na yarda duk wanda ya maka bibiyo ya taɓa maka addinin ka, kana iya taɓa mishi addinin shi ko ka ma taɓa shi in ta gagara yanki yanki ne a yanda daidai doka ta da mishi kawai ka aikata mishi, inda yanzu ba shari'a suke mana ba a gaskiya, ka gane ko? To sai ka taɓa shi daidai, ka gane cin mutunci ne yayi ga addinin ka a ga ƙasar ka, kai ka nemi da za a yi ka hau da shi hanya kuma ka jawo mishi hankali. Amma ni a ɗungurungun ƙarshe ina so mu duba matsalolin ga matasa, ana so ana ganin da shirme ne wannan wajen. Ina son su gane wasu wane ne asalin girka wanga barakin da wanga ta'addancin da wanga harkar social media da turawan gari, ka gane ko? To ɗauka hankalin mu ce suke yi, ka gane? Mu bar lura da wani matasa duk sahiya ka san matashi nawa ake huddawa ɗiyan talakawa suna shiga ta'addanci? Wallahi ɗiyan talakawa ne. Ba ɗan mai kuɗi, ba ɗan sarki, ba ɗiyan wani wanda ka sani dai mutane ne. Kuma su ba ma su da lokacin ka. Abataka ma sai ya su su, biki sai ya su su, kai daga sahun sallah sai ya su su. Ina son mu lura ɗiyan talakawa Afirka masu aiki da Hausa.
Da Allah da Annabi mu san me za mu sarrafa, mu kalli wannan matsalolin da ake kashe uwayenmu ne kuma ake zuwa ana kashe ƙauyawa. Su ne ke noma, su yi kiwo, ko a duk yanda kake so da kowane yare ko wani littafi, wannan ɗiyan kaji su ne za a baka ci gaba na ƙasa, noma da kiwo. To mutanen nan ɗiyan su ne ake ɗauka kuma suna koma suna kashe su. Dan Allah mu da muka waye ba ma noma, ka gane ko? Da Allah mu koma mu ceto rayuwar waɗancan mutanen, mu bar wanga zage-zage, ka gane ko? Wallahi mutanen da ke kashe ɗiyan Nijar da ɗiyan Najeriya, wallahi ɗiyan talakawa ne cikin wannan ta'addanci su ne, ka gane ko? Waɗanda ake kashewa ɗiyan talakawa ne, manoma, wanda sai ka samu ka zo gari babu inda ke da ɗakin siminti cikin garin nan, ba su san komai ba, noma, kiwo, karatu, sai abinda kuma su ne ke ba mu taimako a ƙasai. Da su ake ɓata sunan Afirka, a ce an tafi bara neman kuɗin magani, rancen ana son a yi kaza, duka wannan da su ne. To da Allah mu da wai mu mun yi karatu ko mun waye, mun san social media, da Allah mu ba wa'annan mutanen ɗauki, mu hidda wanga zage-zage da wanga yare kwara guda Hausa da shi kaɗai ne Afirka wanda ake cin mutunci. Kamar muna cin mutuncin addinan mu ma ne, addinin mu guda, yaran mu guda, duka yarukan da ka sani cewa akwai suna. Menene matsala? Akwai garin da zaka zuwa, garuruka ga su nan, wallahi titi ne ya ratsa wanda shi ne birji ne gana, amma wai sai ka shiga nan wurin ka ɗora tukunya kan tana ta taso tana zuba, tana son ta sai magi ruga ce za ka yi ka amso ka ka zuba. Najeriya ba inda kake bambanta kuɗi, ka gane ko? Me amma ana aiki da yaren Hausa ne ake wannan ɓanna. Ta yaya ne za a yi maganin shi? To matasa, mu duba matsalolin da uwayenmu da kakanninmu suke ciki. Yan uwan matasa jahilai da ake ɗauka ana ba makamai, kuma su je su ba uwayenmu da kakanninmu da dukiyoyin uwayenmu mutane cikin ƙauyuka. Su ne nake so mu duba matasa, ba wannan zage-zage ba.
To masha Allah.
Mawaƙa da kai magana, mawaƙa manya da ƙanana, muna son duk in irin wanga abu ya taso ka shi, kai ƙoƙarin murza wata waƙa wadda za ta hido maka wani suna kuma ta kawo aiki gangarumi a cikin wannan, ba ka tsaya kana haushi ba kamar kare. Ba mu san in fim ne kake, kai wannan fim kin, kai ƙoƙari kamar da wani fim wanda cikin kishi uku ɓanna kishi uku ta yaki kishi guda ko ɓanna kishi biyu a wasa wannan hanya.
Yanzu kamar yadda
Ba ka zo kana ta faɗa ba, kana ƙara camshi abu, kuma wannan masu sauraron ka ko masu kallon ka su dai ne mutanen nan. To sai kai musu dabara, ka hito musu abu guda cikin abubuwa da Allah ya baka kake so ka yi ko fim ka hito musu. Kuma da wannan ina ƙara ba da shawara ga zuwa mawaƙanmu wanda suka yi suna na Nijar, Nigeria, ku ba mu ɗauki wurin wannan. Kun yi kuɗi, ku bar ƙananan mawaƙa su ji da 'yan siyasa. Kuna tare 'yan siyasa suna ƙara tafka ɓanna, ana ɗiban dukiyar al'umma ana ba ku, kuma al'umman nan ba ku bin su komi, kuma suna bin ku sahe da maraice su yi tallar ku, su za kuɗin ku su kalle su. An kai matakin da za ku lokacin siyasa zo ba ku ba 'yan siyasa ga waƙa, ku ba talakawa tunani mai kyau. Ka gane ko? Waƙa ku ta kasance haka, ko fina-finan ku su kasance haka. Ba ku tashi waƙar soyayya, wane ne na soyayya, kuna zuga 'yan siyasa suna shigo da makamai, ana kashe mu, ana ɗiba dukiyar mu, ana ku duba Allah kuma su duba Allah. Ka gane, lokacin siyasa zo su aji wannan, su bar ma yara ƙanana masu tasowa. Ku kuma 'yan siyasa, ku manya da ake jin taku, wallahi yanda mawaƙa da 'yan fina-finai ke kai sako kai tsaye sun yi ƙare malamai. In ka tarda matashi 10, za ka tarda tara da wanda ya zura ido, in dai a ce harka wasu sai ke saurare daga fim sai waƙa sai TikTok. To ya kamata mu da kanmu, 'yan TikTok da kansu, su ba da ɗauki wurin wannan. Mu tsaya ga abu guda, matasan Afirka.
Masha Allah, Malam Rabi, muna godiya da wannan shawara. Sai kai Malam wani shawari gare ka?
Kaga Kamar magana bara da Rabu ya kawo daga ƙarshe ƙarshen nan. Kaga yanzu mu 'yan Nijar, mutane da yawa suna kiwo mu da bara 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 da sauransu. Kuma akwai ƙasashe waɗanda yake maƙwabtanmu ne da sauransu wanda ana zaluntar mu ne mu 'yan Nijar, ana zaluntar mu, ana cin haƙƙin mu. Sai mutum ya je, shi ba ɗan Nijar ba ne, ya je wata ƙasa yana bara, amma daga an tambaye shi zai ce shi ɗan Nijar ne. Kaga suna shafa mana kashin kaji kuma suna zaluntar mu. Kaga yanzu mutanen da aka kawo daga yawwa, mutanen da aka kawo kamar daga Ghana, yanzu idan ka ɗauka hatta a Saudiya, kaga a Saudiya ƙasashen daban-daban kuma namu na Hausa kenan maƙwabtanmu wanda suke suna yin bara wanda yake mun san su, mun sani gurare daban-daban. In ka ɗauka kamar su Jidda, su Taif, su Makka, za ka samu ka gansu bakin shago suna zazzaune, guraren taro al'umma da sauransu duka suna zama. Kuma da dama su ƙasashe ne na wannan Hausawa wanda suke iyaka da Nijar da sauransu, wanda muke maƙwabtaka da su. Amma za a zo a fake da cewar su 'yan Nijar ne. Ana ci gaba da ɓata mana suna. Lallai muna da mabarata a cikin ƙasar mu Nijar, amma ba dukansu ba ne 'yan bara. Ba dukansu ba ne 'yan bara, saboda su da dama za ka wasu suna cewa ku 'yan Nijar mabarata ne, kuna da mabarata, kuna da kaza, kuna da kaza. Su kuma idan aka kama su aka bincike su, za a samu asalin su ba 'yan Nijar ba ne. Amma suna faɗin guraren garuruwansu da guraren da suke zaune da makamantansu a ƙasashensu daban-daban.
To wannan shawari za a ƙara ma shugabannin mu wanda ke da hannu a kai domin su taru su yi aiki da wannan ɓanna.
Idan aka kama su aka kulle su.
To yanzu wanda za su yi maganin wannan abu su ne shugabanninmu. Shugabanninmu idan suka je gurin masu bara su tantance, su tantance gaskiya da gaskiya, a san 'yan asalin ƙasar ina ne. 'Yan asalin ƙasar mu, in har lalle 'yan asalin ƙasar mu ne suke bara, a ɗauko su a kawo su. Kuma idan akwai wata 'yan wasu ƙasa daban wanda suke ba 'yan Nijar ba ne, a gaya musu kuma a gaya ma duniya cewar ga su akwai 'yan ƙasa kaza, sannan ga 'yan Nijar su kuma. Tunda ana fakewa daga baki ɗaya cewa 'yan Nijar ne duka. Abin da ya kamata shugabanni su yi kenan insha Allah.
To masha Allah,
Malamin
lokaci an ba mu da
minti ɗaya ne, ka gane, saboda abin matsalar baraka, matsalar baraka da kake gani, ina son mutane, ka gane ko, su gane dukkanin abu guda wanda ya samu bara bara baran nan shine a ce ɗan Nijar, ɗan Nijar. To dukkanin wanda yake da ma'amala da yaren Hausa ko Bahaushe ne, dan Allah dan Annabi, ɗan Nijar ko Najeriya, kamar dukkanin duniya wanda ya san yana yin ta ya zamna da mai ita, da Allah ina son in zai nemi tarihin Bahaushe a bashi tarihin Zandar. Mu mun ji mun ɗauka mabarata ne, mun ji mun ɗauka, wai daga ina ne asalin ta zo ita waga Hausa da masu aiki da ita da masu ɓata mata suna, ka gane ko, ta ina ne wanda suka ji ta gare su ko asalin ta ya fito, shine muke nema, shine ƙarshen magana ta.
To masha Allah, masha Allah, masu kallon mu da saurari malami su insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu sauran kuma kasance a muke nan muke son makarkar wannan shiri insha Allah wannan ta wannan mako na ra'ayin matasa wannan mako. Kun ji irin jawabin da bayan Allah da suka yi da kuma irin shawarar da suka ba da. To Ubangiji muke roƙa Allah subhanahu wataala ya sa wannan shawarwari suka ba da su kai ga kunnen masu yin wannan abubuwa su canza domin a samu ci gaba a cikin ƙasashen mu na Afirka, a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. To masu kallon mu sauran mu, a madadin a suna na suna Usman da abokan aiki na nake muku assalamu huta lafiya sai a mako na gaba.